وإن أتت زيادة للراوية فإنها تقبل لا المنافية لأوثق منه ومع ما خلف بأوثق فسميه.
Jama'a masu kallo da saurare, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ma Allah godiya da ya kawo mu wannan rana ta 3 ga watan 6, shekara ta 1442, wanda ya daidai da 17 ga watan 1, shekara ta 2021, don gabatar muku da shirinmu na farko cikin wannan zaure na mimbarin Minhajus Sunna. Masu kallonmu da saurare, kafin mu shiga cikin shirin kai tsaye, muna kira zuwa gare ku da ku kasance tare da mu cikin wannan tasha mai albarka, wato Marainiya TV 24, don kawo muku shirye-shiryenmu masu faɗakarwa, ilmantarwa, gami da nishaɗantarwa. Sunana Humaid Adam Yusuf, kuma ni ne zan kasance tare da ku a kodayaushe domin gabatar da wannan shiri. A yau muna tare da ɗaliban makarantar Minhajus Sunna. Kai tsaye, ɗaliba ta farko, ya sunanki kuma za mu so mu ji shekarunki?
Sunana Mardiya Salihu Ya Musa, ina da shekara 12.
Ɗalibar mu ta biyu, ya sunanki kuma za mu so mu ji shekarunki?
Sunana Zainab Yusuf, ina da shekaru 14.
To, Malama Mardiya, kasancewar ki ɗaya daga cikin ɗalibar wannan makaranta, wasu karatuttuka ake muku cikin wannan makaranta mai albarka?
Ina yin karatun Alƙur'ani da hadis da kuma wasu abiyat da ake mana, sai irin su littattafan Kitabut Tauhid da fiqhu da khulasa, sai kuma azkar da Tuhfatul Atfal.
Malama Zainab, Malama Mardiya ta faɗa mana cewa ana musu karatu na Alƙur'ani da sauran littattafai. Shin Alƙur'anin nan haddacewa kuke yi ko ko ana karanta muku ne tilawatan? Sannan kuma idan har haddacewa ake yi, shi kaɗai ne littafin da kuke haddacewa ko ko akwai wasu littafan banda shi wanda kuke haddacewa?
Hadda Alƙur'ani muke yi, kuma ba shi kaɗai ake mana hadda ba, da sauran darussa kamar su hadisi da abiyat da Tuhfatul Atfal.
To, Malama Mardiya, ko in ce Alarammiya, tunda kuna hadda Alƙur'ani mai girma, kamar yadda Malama Zainab ta faɗa. Shin ko za masu kallo da saurare za su so su ji kaɗan daga cikin ayoyi na Alƙur'ani wanda kika haddace?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. المال والبنون زينة الحياة الدنيا، والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا. ويوم نسير الجبال وترى الأرض بارزة وحشرناهم فلم نغادر منهم أحدا. وعرضوا على ربك صفا لقد جئتمونا كما خلقناكم أول مرة بل زعمتم أن لن نجعل لكم موعدا. ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا.
وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس كان من الجن ففسق عن أمر ربه أفتتخذونه وذريته أولياء من دوني وهم لكم عدو بئس للظالمين بدلا.
Malama Mardiya, masha Allah. Malama Zainab, kamar yadda kika faɗa kuna haddace hadisan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shin ko za mu ji wasu daga cikin ko hadisi ɗaya ko biyu a cikin hadisan da kika haddace?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. باب الإمامة, babin da zai yi magana akan limanci. An Abi Huraira radiyallahu anhu qala anhu, an karɓo daga Abi Huraira, Allah shi yarda da shi. An Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, daga Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce: amma yakhsha alladhi yarfa'u ra'sahu qabla al-imam, shin mai ɗago kansa kafin ɗagowar liman baya tsoro? Aw ay yuhawwila Allahu ra'sahu ra'san himar, Allah ya juyar da kansa ya zama kan jaki. Aw yaj'ala suratahu surata himar, ko kuma Allah ya juya surarsa ya zama suran jaki. Ana Abi Huraira radiyallahu anhu, an karɓo daga baban Huraira, Allah shi yarda da shi. An Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, daga Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce: innama ju'ila al-imamu li yu'tamma bihi, lallai an sanya muku limami ne don ku koyi da shi. Fala takhtalifu alaihi, kada ku saba a gare shi. Fa idza kabbara fakabbiru, idan yayi kabbara ku yi kabbara. Wa idza raka'a farka'u, idan yayi ruku'u ku yi ruku'u. Wa idza qala, idan ya ce sami'a Allahu liman hamida, faqulu, sai ku ce rabbana walakal hamda. Fa idza sajada fasjudu, idan yayi sujjada ku yi sujjada. Wa idza salla jalisan, idan yayi sallah a zaune, fa sallu julusan ajma'in, ku yi sallah a zaune gaba ɗayan.
To Malama Zainab, karatu yayi kyau. Kamar yadda kika ambata a baya cewa ana muku kuna haddace manzuma abiyat daban-daban, kuma kin faɗa cewa a cikin abin da kuke haddacewa akwai ƙasfussuka ko? To za mu so Malama Mardiya ta karanta mana wasu baitoci daga cikin wannan baitoci na ƙasfussuka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حكم زيادة الثقة وتقسيم الحديث إلى محفوظ وشاذ ومعروف ومنكر. وإن أتت زيادة للراوية فإنها تقبل لا المنافية لأوثق منه ومع ما خلف بعوثق فسميه معرفا بلفظة المحفوظ والمقابلة بشاذ والمحفوظ إن يقابل ما ضعفوا فذلك المعروف قابله المنكر والضعيف.
Malama Mardiya, jayyid jiddan. Malama Zainab, kima za mu so mu saurara wasu baitoci daga cikin littattafan da ake muku na abiyat.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. متن منظومة اللامية في أصول الاعتقادية، شيخ الإسلام ابن تيمية. يا سائلي عن مذهبي وعقيدتي، رزق الهدى من للهداية يسأل. اسمع كلام محقق في قوله، لا ينثني عنه ولا يتبدل. حب الصحابة كلهم لي مذهب، ومودة القربى بها أتوصل. ولكلهم قدر وفضل ساطع، لكنما الصديق منهم أفضل. وأقول في القرآن ما جاءت به آياته فهو الكريم المنزل. وأقول قال الله جل جلاله والمصطفى الهادي ولا أتأول. وجميع آيات الصفات أمرها حقا كما نقل الطراز الأول.
Malama Zainab, jayyid jiddan. Kamar yadda masu kallo da masu sauraro suka ji, ɗalibai sun ambata a baya cewa suna haddan Alƙur'ani mai girma da hadisan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sauran manzumat. To za mu so kowanne daga cikinsu ko kuma masu kallo za su so su ji ababen da suka haddace daga cikin Alƙur'ani da sauran littattafan da suke haddacewa. Na'am.
Na haddace izu 25 a cikin Alƙur'ani mai girma. Sannan kuma hadisi na haddace Arba'una Hadis, na fara Umdatul Ahkam. Ina da hadisai 98 a cikin Umdatul Ahkam. Sannan na haddace Manzumatul Baiquniya da Manzumatul Lamiya. Yanzu na fara Ƙasu Sukar, ban gama ba.
A cikin Alƙur'ani ina da izifi 35. Hadisi kuma na gama Arba'unan Nawawi. Na shiga Umda, ina da hadisai 100. Na fara Ƙasabu Sukar amma ba mu gama ba. Na haddace Manzumatul Lamiya. Na haddace Ha'iyya.
To malamai, masha Allahu, Allah ya ƙara ilimi da basira. To, Malama Mardiya, kasancewar ki ɗaliban wannan makaranta mai albarka na Minhajus Sunna, Madrasatu Minhajus Sunna Basawa Zaria, wani yanayi kikan ji ko kuma wani yanayi kike kasancewa idan kin shigo wannan makaranta ta Minhajus Sunna?
Gaskiya ina jin daɗi na shigo wannan makarantar, ta yadda ina ji na cikin nishaɗi da kuma yadda malamanmu suke mu'amalantar mu. Suna nuna mana kyakkyawan muna kyakkyawan mu'amala da su, tunda ma ni ba har ban so a tashi in aka zo makarantar, suna koya mana kuma karatuttuka daban-daban.
To jama'a, waɗannan su ne ɗaliban makarantar Minhajus Sunna, kuma masu kallonmu da sauraronmu sun ji irin karatuttukan da ake musu masu tarin yawa da albarka. A ƙarshe, muna kira ga iyayen yara da su mai da hankali a cikin wannan shiri mai albarka na Mimbarin Minhajus Sunna don kasancewa tare da mu wajen faɗakar ga iyaye da masu kallonmu ababe da yake kasancewa cikin wannan makaranta mai albarka. A madadin ni mai gabatarwa Umaid Adam Yusuf, masu ɗaukan nauyi, shugabannin wannan makaranta, malamai har ma da ɗaliban wannan makaranta, wanda ya sada ni da ku, nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.